Malam, wai Hausawa suka ce kowa ya yi ƙarya da gobe gari zai waye. Wasu kuma Hausawan suka ce daɗina da gobe saurin zuwa. Wallahi jiya wani ya ringa rantsewa da Allah Kwankwaso ko Kano ba zai kawo ba. Saboda ƙarfin gwamnati, ƙarfin kaza, ya manta da ƙarfin Allah. Na nuna ma wannan ya ce ni ban fahimci ma tauhidi ba. To shikenan. Kwankwaso ko Kano ba zai kawo ba. Kuma abin takaici ma. Amma ba komai. Allah ya kai mu anjima zuwa gobe. Tinubu zai gane cewa rishe ya saki ya kama ganye. Zai gane mutum ya riƙe ko mutum mutumi. Mutumin da ya kasa kawo akwatinsa. Mutumin da ya kasa kawo akwatinsa da kai aka zo aka kwata aka bashi, kuma wannan mutumin shi zaka dogara da shi a Kano. Ina 'yan Atiku? Bari zuwa anjima za ku gane waye Shekarau a Kano yanzu. Za ku gane waye maye matsayin Shekarau a Kano. Allah ya kai mu zuwa anjima zuwa gobe. Ku je ku fara duba akwatuna, an fara kawo sakamakon zaɓe. Za ku gane waye Shekarau a Kano. Ƙwararrara da Shekarau. Ba da kowa. Amma yanzu ba musu za a yi ba. Duk gardama ta ƙare. An zo gurin. Tunda mu an ce ba mu da ilimin siyasa, ba mu da analysis, mu kuma he mun sa ba. Allah ya kai mu anjima. Za ka ga wane ne Shekarau a Kano. Wannan mutanen da ake hasko su, su 10, su 8 suna yin taro a gidansa. Su kenan dama. Amma Allah ya kai mu anjima. Na ga wata akwati ma an ce sun samu 4. Ya ce to kaga mutum a hayya da mutane. Watan samu 4. Mai famfas kuma ya samu ko 6 ne? To bari mu gani. Ayin Allah ya da mutumin nan sai ya faɗi zaɓe ko zai ƙara da famfas ɗin garin nan. Bismillahi. Wacce ce tamun ne? To, mu mun yi abin da zamu yi, mulki kuma Allah ne yake bayarwa.